Mun maka kamfanin jaridar a gaban kuliya domin ya ce ɓarawo, ya ce da Abdullahi Rogo mutumin Allah, mutumin DG, mutumin Allah, mutumin ƙwarai, wanda ya taimaki al'ummarsa, wanda yake taimakon al'ummar jihar Kano. Wannan zaka ce masa ɓarawo ya saci biliyan 6? Ina Abdullahi ya saci biliyan 6? Babu wannan dalili. Ko ƙarya kuke, ba ku da abin da za ku nuna mutanen Kano, shi yasa kuke ta wannan shure-shuren. Muna ba da shawara ma a nan, mai girma gwamnan jihar Kano ya ba da umarni a kamo MD, tsohon MD Water Board, Garba Ƙofar Mata, wanda ya yi ta'asa a wannan ma'aikata. Mun je mun gani da idonmu. Muna yabawa mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf, yanda ya tsare amanar talakawan jihar Kano, kuma muna yaba masa ƙwarai da gaske, musamman manyan ayyuka da ake gabatarwa a jihar Kano. Duba da yadda muka zo muka karɓi gwamnati a lokacin da tsohuwar gwamnati da Abdullahi Umar Ganduje, wadda an sace komai, musamman matatun ruwa na jihar Kano. 'Yan jaridu kun ga yadda jiya aka kewaya da manema labarai, aka nuna abubuwa na takaici, aka nuna abubuwa kuma na jin daɗi, wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya kawo sauye-sauye a manya-manyan matatun ruwanmu na jihar Kano, musamman Tamburawa da Challawa da sauran ƙananan matatun ruwa na jihar Kano, wanda mun zo mun samu. Muna ba da shawara ma a nan, mai girma gwamnan jihar Kano ya ba da umarni a kamo MD, tsohon MD Water Board, Garba Ƙofar Mata, wanda ya yi ta'asa a wannan ma'aikata. Mun je mun gani da idonmu abubuwan da aka sace, abubuwan da aka lalata a matatun ruwa. Mutanen Kano suna buƙatar ruwan sha, amma tsohuwar gwamnati, hadiman tsohuwar gwamnati, musamman tsohon MD Water Board Ƙofar Wambai, ya riga da ya sace komai na wannan ma'aikatar ruwa. Don haka muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano a kafa kwamiti wanda za a kamo wannan tsohon MD domin izo yi bayani dalla-dalla yadda waɗannan abubuwa da muka gani wanda ake sace, yadda za a dawo da su domin al'ummar jihar Kano su amfana.
Amma Gamboliya, wasu suna cewa tsawon shekara 2 har yanzu kuke magana tsohuwar gwamnati, ku me kuka taɓuka a fannin ruwan sha a jihar Kano?
Yo, ai mu aiki ba kama kafar yaro. Duk inda ka zagaya a jihar Kano zaka ga aikin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Mun ɓarke hanyoyi ƙanana da manya a cikin birni da kewaye na jihar Kano sama da kimanin guda 60. Kuma mai girma gwamna ya ja hankalin manyan 'yan kwangila da ƙanana da su gaggauta kammala wannan ayyuka cikin ƙanƙanin lokaci nan da watan Disamba. Mai girma gwamna ya sha alwashin wayannan manyan hanyoyi da ƙanana za a buɗe su a ci gaba da amfana. Kuma musamman abin da nake jan hankali da al'ummar jihar Kano, na rantse da girman Allah, mai girma gwamnan jihar Kano ba ya zo gwamnatin jihar Kano domin ya ba da wata ƙofa ko wata kafa domin a saci kuɗin al'ummar jihar Kano ba. Na rantse da girman Allah, wannan abun da wayannan 'yan jaridun fitinannu suke kunnowa, gani suka yi an taimaki jihar Kano a kankanin lokaci. Shekara 2 da mai girma gwamnan jihar Kano yi, wallahi al'azim ta fi shekara 8 ɗin da Ganduje yi yana jagorantar jihar Kano. Misali, mun yi manyan gadoji na zamani a cikin birnin Kano, mun ɓarje hanya guda 60 a cikin birnin Kano, muna aikin su. Ko ina ka shigo a cikin birnin jihar Kano zaka ga aikin mai girma gwamna. A gaya mun, in banda kududdufin Ƙofar Ruwa da waccan gada ta bypass Hotoro da wannan gada ta Dangi da Ganduje i basu, a gaya mun wani aiki guda ɗaya wanda i bari al'ummar jihar Kano suke amfana. Ƙarya ne, babu. Wannan zargi da ake wa DG Abdullahi Protocol ƙarya ne, babu shi. Wannan maganar babu ita. Mai girma gwamna ba zai yadda ba, ba zai lamunta ba a ɗebi kuɗin mutanen jihar Kano. 'Yan adawa ne sun rasa yadda za su yi da mai girma gwamna, sun rasa ta inda za su kama shi, suke bullo da wannan fitintunu na zamani. Kuma wayannan fitintunu da kuke fito da su ba za su ɗauki wa mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Kabiru Yusuf, hankali ya karkatar da hankalinsa i daina aikace-aikacen alkhairi a jihar Kano ba.
Amma Gamboliya, ciki da gaskiya, ku bari mana a gaba tunda an shiga kotu, ku bari ga kotu ta ce an yi ko ba ba.
Kotu kuma mu ma ba mun maka 'yan jaridar ba, mun maka kamfanin jaridar a gaban kuliya domin ya ce Barawo ya ce da Abdullahi Rogo mutumin Allah, mutumin DG, mutumin Allah, mutumin ƙwarai, wanda ya taimaki al'ummarsa, wanda yake taimakon al'ummar jihar Kano. Wannan zaka ce masa barawo ya saci biliyan 6? Ina Abdullahi ya saci biliyan 6? Babu wannan dalili. Ko ƙarya kuke, ba ku da abin da za ku nuna wa mutanen Kano, shi yasa kuke ta wannan shure-shuren. Wannan sanatan mai gashi ƙarya yake, i gaya mana aikin biliyan 1 a Kabo wanda ya kawo, wanda al'umma suke. Ni kuma na rantse da girman Allah, mai girma gwamnan jihar Kano, a jihar Kano local government 44, ba wata local government da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai mata aiki sama da na 2.5 biliyan naira ba. Ƙaryar banza, mutanen banza wayanda suka haɗu da 'yan shayi a teburin mai shayi. Wallahi ba za ku iya da mu ba. Kwankwasiya ikon Allah ce. Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ikon Allah ne. Ya ci zaɓen ma kun ƙwace masa, ya dawo ya nema a wajen Allah. Ine wa mutanen Kano ayyuka na alkhairi, kuna jin haushi, ba ku yi ba, lokaci ya ƙure muku. Kuma kuna ji kuna gani, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf zai yi takwas a jere, a canja jihar Kano ta zama sabuwa kamar birnin Dubai.